In mutane sun duba ko kuma duk wanda yake cikin jihar Katsina ya san cewa tun lokacin da aka ce an dan samu yarjejeniya tsakanin gwamnatin jiha da kuma su wa'annan masu tada kai bayan 'yan ta'adda, kusan abin ya dan 'yan kwanuka ne abin ya tsaya. Amma daga baya sai abin ya dawo ya wuce ma inda ake ciki. Dan yanzu a maimakon ƙananan hukumomin takwas da ake magana na Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Ɗan Dume, Faskari da Sabuwa, yanzu ana magana ƙarin ƙananan hukumomin da waɗannan mutanen suke zuwa suna ɓannarsu, musamman ƙananan hukumomin Dutsen Ma, ƙananan hukumomin Kurfi, Malumfashi, Ɗanja, Kafur da sauransu. Dutsen Ma cikin watan Disamba da ya wuce kana iya cewa ba ranar da ba a shiga aka attack ba, a ɗauki mutane ko a kashe wasu, sannan kuma sai an kawo kuɗi sannan a zo a sako inda mutanen. Haka abin yake tafiya, haka abin yake a Jibiya, inda bayan kusan ƙarfe 8 na dare aka shiga da ƙafa, mutanen suka je suka halbe halbe, suka ɗauki mutane suka tafi da su. Haka abin ke faruwa a ƙananan hukumomi. Yanzu abin kai har ya zo ma har kusa, har an zo garin Tsanni kusa da Katsina, an je garin Tsauri jiya jiya na ana magana an je Malumfashi an sakin ataka guda uku inda kashe mutum. Kaga wannan abu ne wanda ya shiga ya wuce inda talaka yake tunani. To tsoron mu shine idan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha ba sai abin da ya kamata ba cikin lokaci, to akwai hoyewar talakawa ya ga cewa zai ɗauki doka a hannun shi ta ne ƙoƙarin kare kanshi. Dan haƙƙin gwamnati a tsarin mulki na 1999 shine ta kare rayuwa da kuma dukiyoyin mutane. To idan ta kasa, talaka ba zai zauna haka nan ba. Ba za a ce ana kallo ana bugun ka ba karewa, sai mutum ya ƙoƙarin kare kanshi. Saboda haka abin da kuke jin tsoro kenan. Kuma yanzu abin ya ɗauki sabon salo inda mutanen nan suke, ko kuma wasu marasa kishin ƙasa suke amfani da mutanen nan wajen haɗa baki da su wajen shigo da ƙwayoyi, shigo da makamai, shigo da shinkafa ta hanyar bodojin Najeriya saboda su ga garkuwa. Kuma muna ganin ɗaya daga cikin abubuwan da kawo wannan abu shine tsaida harkokin 'yan banga da aka yi. An hana su aiki, wanda ya sa kuma su mutane ke jin tsoro, yanzu suna ganin sun samu dama da sai abin da suka dama. Da gwamnati za ta duba, kamata ta zaro 'yan bangan nan a haɗa su a masu tsari na musamman tare da su jami'an tsaro, a ganin su tafiya tare don magance wannan al'amari. Saboda kamar kira ga gwamnati cewa talaka na jihar Katsina yana cikin halin ha'ulayi, yana cikin hali na rashin bacci, yana cikin hali na tararrabi, ba wanda ke iya motsi nan da ci saboda tashi hankali. Da yawan sun taso daga waɗannan ƙauyuka sun zo cikin garuruwa, wanda ke da kuɗin haya, wanda ba su da kuɗin haya suna nan sun takura cikin 'yan ɗakuna kuma 'yan gidaje da 'yan wadakun arziki, wanda ya sa harkokinsu na rayuwa, na tattalin arziki, na ilimi kusan duk an tsaida su yanzu, wanda kuma wannan zai ƙara haddasa yawaitar wasu aikata laifuka a cikin wannan birane. Saboda haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya musamman wacce take da ƙarfi akan soja da ɗan sanda da jami'an tsaro na SS da civil defense su kawo mu jihar Katsina ɗauki, dan jihar Katsina tana da wahala ƙwarai da gaske, tana wahala ƙwarai da gaske wajen kashe kuɗaɗe. Shi yasa ma shin girma yayi tunanin cewa gwamnati tunanin cewa a zo a yi wannan sasanci tsakanin Fulani dan a samu sauƙi. To amma abun yanzu ya zo ya ɗauki wani sabon salo. Saboda haka yanzu wanda ya rage mu ji abin da gwamnatin tarayya ta shugaban ƙasa za ta yi wajen kawo mu jihar Katsina ɗauki dan a samu talaka ya samu sa'ida. Idan ba haka ba, kamar na ce, muna jin tsoron cewa talaka zai ɗauki doka hannun shi wajen ƙoƙarin maganin kanshi, wanda kuma wannan ba zai kawo komai ba sai ci baya da kuma tarbarbarewar doka da oda a cikin jihar Katsina da kuma saura sassa na Najeriya. Wannan shi ne a taƙaice abin da kwatanta a cikin wannan tsari. To, babbar shawarar ita ce akwai buƙatar cikin gaugawa gwamnati ta kira taro na musamman na masu ruwa da tsaki, wanda ya haɗa da jami'an tsaro da su kansu sarakunanmu na gargajiya da malamai na addini da ƙungiyoyi irin namu, a zauna a ɗauki shawara guda wanda kuma za a tunkari shugaban ƙasa shi kanshi da wannan shawara. A nuna mashi to abun nan ya wuce inda kowa ke tunani, akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta kawo ma gwamnatin jihar Katsina ɗauki wajen magance wannan al'amarin. Ina ga kai wannan zai sa shi kan shugaban ƙasa ya dawo cikin tunanin shi, ya san abin da ake ciki na halin tararrabi da talakan jihar Katsina shiga ciki da aka kawo ɗauki akan wannan al'amari. Idan ba haka ba, dukkan wani abin da za a yi kusan iya cewa labari ne, dan gwamna bai da iko kan ɗan sanda, kan soja ko kan wani jami'an tsaro. Gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa shine commander in chief, akwai buƙatar ya kawo jihar Katsina ɗauki. Kuma wannan zai faru ne kawai idan mun samu wannan yunkuri gwamnatin jiha aka ta yi wajen shi shugaban ƙasa aka tattauna al'amari da shi.